Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, an yi mana kira na gaggawa ranar 26 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 daga gidan rediyon Dala akan cewa wani matashi ya je gidan wannan rediyo ya gaya musu cewa shi fa wato ɗan fashi da makami ne, ɗan bindiga, kuma suna yin wannan fashin wato tsakanin Kaduna da kuma Jos, sannan kuma suna yi a Lafiya. Ya ce ma shi fa ya ma kashe mutane biyar a wannan ta'addancin da suke, amma ya je gidan rediyon ne don yana so ya tuba. To amma shi abin da yake so shine a sa bayanansa, tunda ya ji an ce idan mutum ya tuba yana wannan abubuwan za a ɗauki wasu maƙudan kuɗi a bashi ya ja jari. Wannan ce ta kai shi gidan rediyo. To bayan sun mana kira na gaggawa, muka je muka taho da shi, wanda da muka fare masa tambayoyi da farko ya maimaita mana waɗancan maganganu akan cewa fa shi ya zo ne wato ya tuba, ɗan bindiga ne shi. To kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar jihar Kano suka yi wa lakabi da nagari na kowa, sai ba da umarni aka gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari. Daga bincike da muka fara da kuma tambayoyi da muka yi masa da kuma gayyatowa iyayensa da muka yi daga karamar hukumar Kibiya, to a ƙarshe dai bincike ya nuna mana cewa duk wannan bayani da ya yi ƙarya ne. Hasali ma ya yi su ne don fa ya samu kuɗi. Ya ji an ce wai a fim ana samun kuɗi. To dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Gashi za ku ji komai da komai daga bakinsa. Me sunanka?
Buhari Harisu.
A da ƙarfi mana.
Buhari Harisu.
Da ƙarfi.
Buhari Harisu.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Kibiya.
Wani wuri a Kibiya?
Gidan Gasobi.
To ba mu labari, da ka je gidan rediyon Dala, wani labari kai musu?
Ce musu ni dan fashi ne ni.
Wani gidan rediyo ka je?
Gidan rediyon Dala.
To me kace musu?
Ce musu ni dan fashi ne ni, muna tara mutane a hanyar Kaduna, Jos da Lafiya. Su kuma na samu labari cewa duk wanda yake irin wannan harkar idan ya zo ya tuba za a ba shi jari ya je ya kama sana'a. Kawai sai na zo nema na gaya cewa ni dan fashi ne don a bani jari in kama sana'a.
A bayanan da kai musu, mutane nawa kace ka kashe?
Mutum biyar.
Na?
Mutum biyar.
To me gaskiyar waɗannan abubuwan da ka je ka faɗa a gidan rediyo wanda mu muka kira ka ka ƙara maimaita mana kafin mu gudanar da binciken? Me gaskiyar wannan maganganun naka?
Wannan kawai duk ƙarya ne, na yi ne kawai don ina so a bani jari samun kama sana'a, saboda wannan bidiyon da na gani cewa duk wanda ya tuba za a bashi jari kama sana'a.
Wane irin bidiyo ne?
Bidiyo ne haka ɗan ƙarami.
Wane iri, na gaske ne abun ko kuma ko na wasa ne?
Na gaske ne nan, 'yan sanda ne haka suka yi shi.
Na comedy ne ko a?
Comedy ne haka.
A comedy ne?
Eh.
A ciki ka gani?
Eh.
To kai mai ta kai ka ga yin haka din?
Kawai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Me ya kai ka yin haka din?
Kaddara da tsautsayi wallahi.
A san kuɗi dai ko?
To haka ne, san kuɗi.
To kai kana tunanin da kai wannan za ba kamar nawa ne misali?
Eh to ni gaskiya dai yasi na ban yanke yanda za a bani ba, amma dai na san insha Allah tunda na zo inda na zo na gaya a lokacin da gidan rediyon sun yada jin na za a ban da kuɗi dai kawai a cikin tafin jin kama sana tunda na bar wannan harkar. To ai kuma ba haka ba ne, sai an haɗa ka da yan sanda sun ma bincike waye waye, gaba ɗaya dai harkar ba daɗi. Na yi da na san abin da na wallahi.
To kai baka ɗauka kawai ka ɗauka in ka zo ka faɗa kawai zuwa za a yayata kawai?
Eh kawai jama'a sai su ta turo taimako ba.
Da ma wannan kuma taimakon na Allah ne a ciki?
Gaskiya ba na Allah ba ne.
Saboda me?
Ƙarya ne.
Na?
Ƙarya ne.
To kai yanzu wannan abin da kai daidai ne?
Ba daidai ba ne, kuma ina da na sani fidin da ni kaina nake tunani wallahi.
Na?
Ina da na sani sosai.
Me jan hankalinka na farko ga matasa da suke ta'addanci? Me jan hankalinka a gare su masu ta'addanci?
Su tuba su bari da Allah, su nemi suna, wannan ba hanya ce mai kyau ba. Duk wanda ka zalunta fa Allah zai taimaka ma. Allah zai taimaka ma.
To me jan hankalinka ga matasa irin kuma marasa zuciya wanda suke fakewa da irin wannan hanyar su ce ba su da lafiya ko wani abu makamancin haka din?
Su gane cewa ba hanya ce mai ɓullewa ba, hanya ce mara kyau da Allah suke canza tunani. Ga ni dai yanzu na bi irin wannan hanyar kuma na zo faman da na sani nake yi.
To Allah kiyaye.
Amin.
To kamar yadda kuka gani yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda zan ce kusan bincike ma ya kammala, tunda mun binciko cewa ma gaba ɗaya fa wannan abin da ya faɗa san zuciya ne kai shi ga faɗa, neman kuɗi ne ko in ce son kuɗi. Saboda haka a kiyaye. Muna amfani da wannan dama a madadin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha mu yi godiya ga wannan gidan rediyo na wannan wato jawabai da suka samu Suka turo mana irin wannan labaran ne muke ja hankali duk inda aka samu wani labari da ya taba tsaro ko jami'in tsaro, a yi ƙoƙari a kawo hukumar da ya kamata domin gudanar da bincike da kuma gudun yayata wato abin da ba shi ba ne. Yanzu irin wannan abin da ya faɗa, da ya je gidan rediyon ya fara wannan bayanin, gaba ɗaya tsorata suka yi, wasu cewa suka tun da suka ga fuskar sama bacci ma ba sa iya yi na irin abubuwan da ya faɗa din. Kuma gashi dai a ƙarshe wato duk wannan abin da ya faɗa fa ƙarya ne, ba gaskiya a ciki, kawai son kuɗi ne. So kuma muna jan hankali ga sauran wato kafafen sadarwa, gidajen rediyo, gidajen talabishin da ma social media din, duk inda aka wani motsi ko hanzari ko irin waɗannan abubuwan ko wasu bayanai da wani ya zo ya baka wani abu da kake tunanin an yi ba daidai ba, abin da ya kamata a yi shine a kawo 'yan sanda domin a gudanar da bincike kuma sannan a yi abin da ya kamata. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Haka zalika muna jan hankalin matasa, musamman wanda fa suke tunanin cewa wannan hanya ce mai bullewa, to ba fa inda za ta bullo da kai sai ban fai in ka ce za ka yi ta a jihar Kano. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa su daina, Allah ya sa su daina, kuma Allah ya raba mu da sharrin su. Allah kuma ya ci gaba da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. To ai kai baka ce amin ba.
Amin.
Akwai nadama ne?
Haba, ta ɓaci ma.
Allah.
Wallahi.
Yanzu ya kake gani, zaka ƙara gwada irin wannan abin nan gaba koya ne?
In Allah ya da ba zan ƙara shigowa Kano ba.
Eh?
Kano, garin Kano.
A to ai ba za a hana ka shigo a Kano ba, kawai dai wannan abun ne da kai din.
Kai.
A ce kawai ka taho gidan rediyo.
Kano dai. Allah ya da ba zan ƙara shigo ta ba.
A to me yasa? A za ka yi shigowa wannan in an kai in kai ko kuwa?
To me zan zo in yi?
In ka canja hali ka gyaru ka daina irin wannan san zuciya.
Amma na ma daina.
To Allah ya kiyaye.